Eh to, wannan kunu da kake gani a wannan hidima ne na kaɗan daga cikin aikin shugaban ƙaramar hukuma kenan, a Honorable Isiyaku Bawa Na'ibi. Da Larabci ana iya ce mishi Kadimul Umma. Wannan tun da aka fara azumi, shugaban ƙaramar hukuma ya ba da dama a rinka girko shi bokiti bokiti, ana kaiwa masallatai masallatai da majalisu majalisu na marasa ƙarfi domin rage musu raɗaɗin wannan hali da ake ciki a yau. Kuma insha Allah muna sa ran saƙo yana kaiwa lungu-lungu, saƙo-saƙo, domin kullum inda ka gansu haka bokatai ne kusan 20 da wani abu ake rabawa a moto. Za ka ga mutane kamar su shugabanninmu na mata ba, kamar su Ladi DBC, su Hajiya Maryam Shaga da su Amina, kullum suna shiga da fita wajen ganin sun sauke wannan nauyin. Sannan Kadimul Umma, ina mishi fatan alheri, kuma abubuwan da yake yi dama duk wani aiki alheri ya ka zaka yi a baya ne ka tsinta a gaba. Kuma insha Allahu wannan abu da yake yi, bi iznillahi akwai nasara a ciki, domin aikin alheri ba a yin shi a jikunya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk hannun da yake sama ya fi hannun da yake ƙasa alheri. So duk mutumin da yake bayarwa, yake bayarwa, in bi iznillahi wata rana shi ma Allah zai bashi abin da yake so. So duk wani manufan shi da yake da shi, wani bukatan shi na rayuwa, na siyasa, bi iznillahi zai yi nasara insha Allah, in Allah ya so ya yarda.
Muka fara yin wannan kunu da ƙosai ko da alala a kullum, har ina ƙara da jama'a za mu ci gaba har ƙarshen wannan wata mai albarka, wato watan azumi ɗin nan insha Allah, wanda mai girma shugaban ƙaramar hukumar Suleja, wato Honorable Isiyaku Bawa Na'ibi IBN, wanda ake kira da Rinjaya, kuma na mishi laƙabi da Gwanina, wanda shine ya ɗauki nauyin wannan abu da ake yi, wanda zaka ga a daga federal government, wato har zuwa jiha, ana irin waɗannan abubuwan, amma da dama wasu ba za su fahimci wancan akalar tafiye shi daban da wannan ba. To muna son wayarwa mutane da kan cewa yanda gwamnatin jiha ta ɗauki nauyi ta raba wannan aiki dukkan ƙananan hukumomi guda 25 na jihar Neja da ake irin waɗannan kunu, ƙosai da sauran abinci da alala, haka mu ma mai girma shugaban ƙaramar hukumar Suleja, wato Honorable Isiyaku Bawa Na'ibi, ya ɗauki nauyin wannan aiki har ƙarshen wannan wata. Ko da yake zan iya ma tutiya da cewa kafin a kawo na jiha mu mun riga mun fara a lokacin, kuma na jiha da ya zo sai ya zo ya tarar da namu, sai kuma tafiya ta tadda miji, sai aka ci gaba da hakan. Amma wanda ba mu ne muke riƙe da wannan ragaman ko kuma akalan wannan girke-girke na wannan na jiha ba, mu namu wannan na ƙaramar hukuma ce. Eh to, ai babban kira da zan musu dai, karewar ƙarya aka ce hallara, ga wuri ga waina, sun kuma gani da idonsu, sun kuma tabbatar da ana yi, kuma wanda yake yi ɗin nan ciyaman ne wanda aka zaɓe shi. So ina kira ga zaɓaɓɓu da kuma wanda suke da manya-manyan appointment a hannunsu, su ma da su zage su ƙara ƙarfin gwiwa su ga sun kyautata mana ƙasa da su, ba don komai ba saboda a samu daidaito na rayuwa. An san daidai sai Allah, amma tare da kwatantawa za a rage raɗaɗi da kuma yanayi da ake ciki na wannan lokaci. Wannan yanayi ne wanda ya zo, babu wanda ya isa ya gyara wannan yanayi sai Allah. Har ma jama'a tun ana wane ne, kusan jama'a ma sun ankare, an fara mai da ragamar ga Ubangiji. Dama a gurinsa muke nema, shi yake mana, kuma Allah ya gyara mana. Amma wannan ya zamanto darasi a gare su, babban izina ce ga duk wani shugaba da kuma wanda yake riƙe da babban appointment, ya ga irin hidiman da shugaban ƙaramar hukuma yake yi, su ma su kwatanta. An san ƙarfin ba ɗaya ba ne, wani ya fi wani, wani kuma bai kai wani ba. To Ubangiji Allah ya sa musu hannu su ma gaba ɗayansu su zamanto suna kwatantawa kamar yadda wannan shugaba yake kwatantawa.
A gaskiya wannan abin gaba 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 dai gaba dai gaba dai gaba dai, saboda ba a taɓa rana ɗaya da ba yi abincin ba yi wannan kunun ba, ba kuma taɓa misin ranar da za a ce ba yi alale ko ƙosai ba. Kuma duk kunun da za mu kai siga kamar za ka sha a cikin gidanka, wani ma sai ya ƙara ma da wani kunun saboda ya ce sigan ya mishi yawa, saboda ya ce a kuma bai so ya ga an rage.
Musamman ma maganan shuga.
Rere gero ina ɗauka in kai wurin niƙa, kuma yi surfe a jiƙa, a kuma yi niƙo, in je in ɗauko niƙa. To muna masa fatan alkhairi da wannan hidima da ya ɗauka. Gaskiya wannan ba ƙaramin abu ba ne a wannan wata mai alfarma, wata mai albarka, watan neman lada, watan neman kiyamanka. Aka samu mutum irin haka yana wannan hidima, ba ƙaramin abu ba ne gaskiya. Alhamdulillah, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya bashi abin da yake nema na alkhairi. Allah Ubangiji ya sa ya mana so biyu, gaba gaba ma so biyu muke fata, gaba gaba ma mu samu a kai ga gwamna ya wuce yadda ma ake tunani insha Allah. Kuma muna fata waɗanda suke gani suke kallo abin da yake yi, Allah Ubangiji ya ba su ikon koyi da shi, kuma su ɗauka su riƙe su abin da yake yi, su kamanta. In ma kamanta ne, Allah ba su ikon kamantawa. Shi kuma Allah Ubangiji ya ba shi ikon ya zarce ya fi haka. Allah ya kama masa. Mu kuma Allah ya ba mu haƙuri da juriya